Zuwa yanzu dakarun sojin ƙasar Isra'ila waɗanda suka kame jiragen na Flotilla Sumud, zuwa yanzu an tabbatar cewa sun ƙaraso da jiragen bakin babbar tashar nan tasu ta Ashdod, wadda suka umarci jiragen tun a karan fara cewa su koma gurin wannan tashar su miƙa kayayyakin agajin da suke tafi da su, a miƙa ko tsibirin Cyprus ko kuma a danƙa su a hannun jagororin ƙasar Isra'ila domin rabawa a yankunan Gaza kamar yadda ƙasar ta Isra'ila ta buƙata. A cikin guda daga cikin bidiyoyin wanda ya ja hankalin jama'a matuƙa, an ga lokacin da guda daga cikin memba a majalisar ƙasar Faransa take jefa wayarta cikin ruwa kafin sojin ƙasar ta Isra'ila su ƙaraso gurin. Ni dai a tunanin irin nawa har yanzu ban gano dalilin jefa wayoyinsu zuwa cikin babban tekun ba kafin ƙarasowar sojin ƙasar Isra'ila. Da Allah inda wanda ya sani ya ajiye mana a comment section. Zuwa yanzu dai an tabbatar cewa ƙasar ta Isra'ila ta kame akalla jiragen Flotilla Sumud a karon farko jirage 21, yayin da aka ayyana cewa wasu guda 18 tun a daren jiya sun yi batan dabo yayin da aka rasa sadarwa daga cikin jiragen baki ɗaya. Hukumomi a ƙasashen duniya na ta kiraye-kiraye tare da la'antar ƙudurin da ƙasar Isra'ila ta zartar wanda yake nuna ƙarara tauye haƙƙi ne tare da kuma hana kai kayayyakin agaji zuwa yankunan na Gaza. A ɓangare guda ma ƙasar Afirka ta Kudu ta soki al'amarin, inda ta tabbatar da cewa an kame wasu daga cikin ayarin 'yan ƙasarta tare da jagoran tafiyar ɗan gidan Nelson Mandela, wato Mandela Mandela, wanda ya jagoranci ayarin jirgin Flotilla Sumud wanda ya fito daga ƙasar ta Afirka ta Kudu. Daga Spain, mataimakiyar Firaminista Yolanda Diaz ta yi kiran akan ƙasar Isra'ila ta gaggauta sakin dukkanin waɗanda suke a hannunta wanda suka kasance daga cikin 'yan fafutuka ne, tare da ayyana matakin da wani mataki na karya doka tare da tauye haƙƙin ɗan adamtaka. Daga ƙasar Brazil, gwamnatin ƙasar Brazil ta yi tir tare da Allah wadai ga matakin na Isra'ila, inda ta ayyana abin a matsayin wani yunkurin sa rayukan fararen hula a cikin hatsari, inda ta kira a gaggauta sakin dukkanin waɗanda suke cikin tarkon na ƙasar Isra'ila, tare da bayyana cewa akwai 'yan ƙasar Brazil mutum 15, ciki har da ɗan majalisar ƙasar Leander Lins. Daga ƙasar Pakistan, Firaminista Shehbaz Sharif ya kira lamarin a matsayin wani babban farmaki kan fararen hula, inda ya ayyana cewa laifinsu kawai shine sun amince da miƙa kayayyakin agaji cikin zirin na Gaza wanda ke fama da yaƙi. Ya ayyana cewa a gaggauta sakin fursunonin baki ɗaya ba tare da wani sharaɗi ba, inda ya kira ayyukan na ƙasar Isra'ila a matsayin wani mugun tanadi. Masu zanga-zanga a manyan biranen duniya ciki har da Istanbul, Athens da Madrid da tare da ƙasar Rome na Italy suna kiraye-kiraye akan wajibi ne gwamnatoci su sa baki ko kuma su shiga tsakanin ganin cewa an hukunta ƙasar Isra'ila tare da sakin dukkanin waɗanda ta garkuwa da su. Zuwa yanzu dai ayarin na Flotilla ya tabbatar da cewa akwai akalla mutum 400 da wani abu waɗanda ƙasar Isra'ila ta kame tun daga farkon wannan wata, jiya kenan 1 ga wata, zuwa wannan rana, akalla mutum 400 da wani abu ƙasar Isra'ila sai garkuwa da su, yayin da a karon farko aka ce an nemi ɗuriyar jirage 18 a rasa, yayin da a safiyar yau aka tabbatar ta kame jirage 21, wanda zuwa yanzu an tabbatar jiragen da ta garkuwa da su sun iso bakin bodar Ashdod ta ruwa.